Ya mama.
Maganar da nake so za mu yi da kai. Maganar da nake so za mu yi da kai akan yarinyar nan ne, uwar masu gida. Ka san ai sadaka ce uwar malam, ai sunanta ba zai faɗi ba.
To Allah ya sa umma ba wani laifi a kai.
Ba laifin da ta yi, kawai dai albishir nake so zan yi maka. Kamar yadda na ga kana matuƙar santa a zuciyarka, kana kuma son ka aure ta, amma kuma wani dalili yana so ya sa ka rasa ta. Kuma dalilin har da ni mahaifiyarka da na ce ban yarda ka aure ta ba.
Ummi, ai na riga na rasa ta ba. Dan tuntuni na riga na cire rai.
Kar ka cire rai, domin kuwa har yanzu baka rasa ta ba. Ni ce matsalar, kuma yanzu na amince ka nemi aurenta. Saboda haka na amince ka ci gaba da neman aurenta.
Ha ina umma, aikin gama ai ya gama tunda har an riga an yi mata baiko da wani.
Ka ga babana, bai ko fa ba aure ba ne. Saboda haka har yanzu kana da damar neman aurenta a matsayinka na wanda ya fi cancanta da ka aure ta.
Umma, ai dama ta riga ta kubuce ba. Domin a addinin musulunci nema a cikin nema haramun ne.
To ai shi Allah gafurur rahimu ne. Kuma me aka yi a ciki? Ana taron aure ma idan mutum ba rabansa ba ne. A fasa, a yi da wanda yake shine rabansa. Bare wannan dan an yi baiko, haba dan Allah. Kuma Allah kullum cikin aikata masa sabo muke, kuma idan muka nemi gafara ya yafe mana.
Sabo fa kala biyu ne. Akwai na kuskure, akwai na izgili. Kuma ba zan so in yi wa Ahmad irin wannan al'amarin ba saboda yana girmama ni.
Wai dama shi ɗin babban mutum ne? Ba shi da kosisi, an gaya maka talaka wani babba ne a garin nan?
Amma Umma, dan Allah dan Annabi Umma, kar ki tada wani sabon fitina.
Au, kana nufin wato ni mai tada zaune tsaye ce kenan?
Ba haka nake nufi.
Na lamarin tashi ka bani waje. Ba na son ƙara jin wani abu daga gare ka. Wai ban san wa'anne irin murɗaɗɗun mutane ba ne da kai da mahaifinka.